Wa abna'akum, kuma ku kira 'ya'yanku. Wa nisa'ana, mu kira matanmu, ni in kira matana. Wa nisa'akum, kuma ku kira matanku. Wa anfusana, ni in zo, wa anfusakum, kuma ku zo. Fa najma'u, duk mu haɗu da ni da ku mu dunkule mu ce Allah ya tsine wa maƙaryaci. Da ni da ku ku zo mu wannan. Fa najma'uhum, mu tara su, summa nabtahil, mu zo mu addu'a, mu kankan da kai, na tadarru'u fi du'a, mu miƙa ma Allah al'amari. Allah, mun miƙa lamarin mu da ni da mutanen nan, wanda ke da gaskiya Allah ka bashi nasara, mara gaskiya Allah ka kunyata shi. Fa naj'al la'natallahi, ku zo mu juna tsinuwa. Manzo Allah ya faɗi wannan. Kuma manzo Allah ba shi ya faɗa ba, Allah ne ya ce ga Musa. Fa naj'al, sai mu sanya la'natallahi, tsinuwan Allah, wato alal kazibina, akan waɗanda suke maƙaryata, bi an naqula, ga abin da za mu ce in sun zo, wato shine Allahumma la'an al-kaziba fi sha'ani Isa. Kawai kalmar kenan da manzo Allah ya faɗa, ku zo, ga ni na zo Allah, ga Nasara sun zo sun ce ɗan Allah ne, na ce bawan Allah ne. Sun ce Allah ne, na ce a'a, manzon Allah ne. Ni zan faɗa, su ma su faɗa, ka tsine ma wani maƙaryaci a cikin. Shi kenan, ana ji da kyau ko? Wa qad da'a sallallahu alaihi wasallam, Allah sai da mu abu ce mutanen Najran bai, wa qad da'a wafdu Najran wa bizalika, sai ce ku zo, lamma hajju, suka zo suna musu, suna gaddama, suna rigima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan Annabi Isa. Ba sun ce sun ji Annabi na ɓata shi, wai ya san shi ne ko yana da labarin shi, sai Allah ya saukar da wahayi da misali sai ko sai Allah ya ce faqalu, sai suka ce mishi ba annabi an ce da manzo Allah zai je, sai ɗauko Sayyidina Hussein ya rungume shi yana ƙarami, ya riƙe Sayyidina Hassan yana je shi, shi yana tafiya. Dama an san ba tare aka haife su ba ko, shi yana tafiya, Hussein kuma aka ɗauko shi yana ƙarami, sai kuma ya ɗauki Nana Fatima ce ya sa ta a gaba, ya ce mu je, Ali ya biyo mu, ce mu je ga iyalai na ga naku, kuma ku zo da naku. Shi ke. Sai suka ce da ya ce ku zo mu mubahala, ana ce ma abin mubahala, hatta nanzura, ku zo mu zo mu je. Sai suka ce to jika mu ji, za mu je mu shawara ɗan neman fi amrina, za mu ko kada mu yi. Summa na'tika, mun yanke shawara za mu dawo mu same ka, mu gaya maka wanne muka ɗauka, yi ko bari. Faƙala, sai Allah ya ce, an gane ko? Faƙala sai ya ce, zawu ra'ayi. Wani shugaba a cikinsu wanda ya san gaskiya, ya san annabi annabi ne. Ƙala sai ce kai, laqad araftu nubuwwatahu, kun fa san annabi Allah ne, kar ku kuskura ba. Wallahi kuka shiga wannan abin sai kun kunyata a duniya. Laqad araftu nubuwwatahu, kun san cewa annabi ne. Wa innahu ma bahala qaumun nabiyyan illa hu. Ba a taɓa wata al'umma da suka yi mubahala da wani annabi ba sai Allah ya halaka su. Fa wa'ada ummu ar-rajula. Eh, an gane ko? An gane, sai suka bar wannan mutum, sarrafa suka juya. Fa atahu, sai suka zo wajen manzo Allah. Wa qad kharaja wa ma'ahu al-Hasan wal Husayn. Ya fita ma'aiki, ya ɗauki ɗansa Sayyidina Hassan da Husayn, jikokinsa, ‘ya'yansa, wa Fatima mahaifiyarsu, ya ɗauke ta, wa Aliyu, har da Aliyu, ya ce mu je ga iyalai na, ku zo da naku. Allah, manzo Allah ya ce musu, idza da'awtu fa aminu, fa aminu, in na yi addu'a ku ce amin, naku kenan. Ya ce musu waɗannan Hassan da Hussein da Ali, in na yi addu'a ku ce amin. Fa abaw, su Kiristocin sai suka ƙi, an yula'inu, suka ƙi zuwa a tsine ne biyar. Wasalahu, suka ce, a nan ma maganar da ya zama abin kunya. Wasalahu, sai suka nemi sulhi tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wai cewa me ya zaman lafiya? Suka ce a dai zo da sulhu kawai, magana mubahala ko shi kai daga magana ta ce a ba tsine ne. Ai wannan ko da kake da gaskiya ko mu ne, mu ba ma sha'awar wannan, ka dai zo a daidaita. Sai suka ce su ba za su kai. Salahu, suka ce manzo Allah ya ka mana haraji da ba da kabiyar ka duk shekara. Sai suka sulhi da manzo Allah ala jizyati, za su ba da kuɗin haraji don ba ke ne magana ba. Ai wanda aka fi ƙarfi shi ne kuma bawa ya san yana ƙasa shi ke biyan haraji, ba mu ɗaya a yi ba. Rawahu Abu Dawud. Wa an Ibn Abbas, an rawaito daga wajen Abdullahi ibn Abbas ya ƙala ya ce, law kharaja allazina, waɗannan da suka zo suka yi manzo Allah musu, da sun kuskura sun fita don yin wannan mubahala tsineneniya, wallahi la raja'u, da sun komo, la yajiduna malan wala ahlan, za su komo ba su da iyalai, ba su da dukiya. Ai ma manzo Allah ya faɗa wani hadisi.